إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Litinin, 5 ga watan Rajab a shekara ta 1443 na hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 7 ga watan biyu a shekara ta 2022 na lissafin miladiyya. Zamanmu na 53 a tattaunawa da muke akan sunna, tarihinta da tarihin masu inkarinta. Kamar da muka alkawarta a makon da ya gabata, a wannan zama namu na biyu a tattaunawa akan almadrasatul aqliya wa mawqifuha min as-sunnati nabawiyya, wato makarantar gabatar da hankali akan nassoshi, matsayinsu daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun yi magana a wancan mako cewa wannan makaranta ana kiranta dai haka makaranta almadrasatul aqliya, ba gida ɗaya ba ne, ba makaranta ɗaya ba ce, makarantu ne, masharib, ƙungiyoyi, afkar, nau'o'in jama'a daban-daban masu tasiri akan mutane. To mun ambaci mutum biyu da muka ce insha Allahu za mu fara magana a kansu kafin mu ji tarihin wannan makaranta da kuma abubuwan da take ɗauke da su da shi na matsayi marar kyau dai dangane da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu fara magana yau akan Jamaluddin al-Afghani kafin mu zo mu yi magana akan Muhammad Abdu a matsayinsu na manya-manyan da suka fi sauran waɗanda suke kan wannan manhaji tasiri. Shi wannan na farko da za mu magana a kansa shine Jamaluddin al-Afghani. Za ka iya cewa tun farko ma kamata mu sani ba malami ba ne, malami na addinin musulunci a bi ma'anar kalima, yawwa, tunda bai yi da'awar haka ba, dama ya zo ne shi ya canja rayuwar musulmi daga ci baya zuwa ci gaba, ci gaban da ya ƙunshi a ajiye abubuwan da aka sani na karantarwar musulunci, traditional musulunci, dole a rungumi ci gaban ƙasashen yamma, ko da wannan ɗin ya kai ga abubuwa da yawa a canza musu ma'ana. Za mu zo dai mu ji insha Allahu akan abin da ya kira mutane zuwa gare shi, amma yana da kyau tun farko ka sani ba malami ne na addini irin waɗanda za ka ambata sun yi karatu na musulunci, sun haddace ƙur'ani tun suna ƙanana, sun yi kaza, sun yi kaza. Shi nasa tsarin daban kamar da za ka ji shi insha Allah. Amma duk da haka, saboda taƙallubat da ya samu a rayuwa, shige da fice wanda za ka yi mamakin mutum irin wannan, har sai da ya karantar a Azhar, ya zauna ya karantar, to amma lugar Larabci ya koyar, ba addinin musulunci ba, ba tafsiri ba. Yana cikin abubuwan ma da baya so karanta tafsiri. Za dai mu zo mu ji karin gaggawa a ciki.
Lura da irin faɗin abubuwan da aka faɗi dangane da mutumin, naga la'alla ba za mu iya shi kansa shi kaɗai ɗin ma gama magana a kansa ba, amma zan ƙoƙari dai in taƙaita insha Allah, sai mai magana akan Muhammad Abdu hudun wani zaman daban, saboda shi wannan mutumin asali ma wato gane kansa yana da wahala. Na farko, bai rubuta tarihinsa da kansa ba, ya dai gaya wa ɗalibansa wasu abubuwa na tarihinsa. Hatta ƙasarsu ta asali abin kokonto ne, kamar da za mu zo mu ji. Yana da laƙuba, laƙabi laƙabi, sun yadda ake kiransa daban-daban a gun marubuta, laƙabi ya kai 14, kamar da Ali Abdulhalim Mahmud ya kawo a cikin littafinsa Jamaluddin al-Afghani. Rubutu a kansa yana nan da yawa, har za ka gaji da karantawa, ba wahalar samu ba ne. Za ka yi ta downloading littafai da yawa akan Jamaluddin al-Afghani, suna nan. Akwai masu sansa da yawa suka kare shi, akwai masu ƙinsa da yawa kuma, akwai wasu kuma sun yi ƙoƙari, sun yi adalci, sun kawo abubuwan da za su iya ɗora hannunsu a kai. Amma duk da haka, duk ƙoƙarin mutum ya masa adalci, tunda aƙidarsa sananniya ce ɓatacciya, kuma abubuwan da ya yi har ya mutu a kansu ba abubuwa ne da galibi za ka iya ba wa mutum uzuri a kansa ba, musamman dai irin yadda ya ɗauko su. To za ka ga ba kuskure ba ne ka faɗi haƙiƙanin yadda abu yake, amma dai kar a yi masa ƙarya, kar a zalunce shi. Amma haƙiƙanin abin da yake kai ɗin shi za mu faɗa insha Allahu ta'ala. Daga cikin laƙubansa da akan faɗa a cikin littattafai, wasu su ce masa Jamal, in ka ji an ce Jamal shi ne, wasu su ce Jamaluddin kawai, wasu su ce Jamaluddin Istanbuli, Istanbul ta Take da a zamanin Muhammadu Fatih, daga cikin shugabannin daular Uthmaniyya, wanda shine ya yaƙin da ya kwato garin Constantinople, Constantinople. To daga nan aka canza, ya canza mata suna, ake ce mata Al-Istana. Al-Istana. Daga baya kuma wannan Kamal Ataturk, lokacin da ya kawo abin nan secularism ɗinsa, kamar da muka tattauna a bayan ba kuma ta ba, lokacin tattauna akan su Taha Hussein, musamman lokacin magana akan Ahmad Amin da Abdulrazik Ali Abdulrazik, ai mun yi magana akan Jamal Ataturk wanda ya ruguza khalifanci a zamaninsa, kuma ya canza abubuwa dai na khilafa. To shi ne ya canza Istana ta koma Istanbul. Wannan dai Istanbul da kuka ji ana faɗa, asalin sunanta ita ce Constantinople ta hannun Kiristoci da aka karɓa. To ake ce mata Ustana zamanin Muhammad al-Fatih, to sannan kuma ta koma Istanbul. To shi yasa ake ce masa Jamaluddin al-Istanbuli, tunda har mutuwarsa a can ya mutu, a Take ya mutu a 1897. Ana ce masa Jamaluddin al-Asad al-Abadi, Al-Asad Abadi. Shi kuma nan ana dangana shi ne zuwa ga wajen haihuwarsa, za mu yi magana shi ma a kai. Wasu kuma su ce Jamaluddin al-Husaini, wasu su ce Jamaluddin al-Husaini Abdullahi ibn Abdullahi. Duk wannan ya shiga da waɗannan sunayen. Masu rubutu a kansa sukan ce su sun rasa wannan mutumi, akwai gumudi shadid jiddan, ma'ana sanin sa yana da wahala, sanin haƙiƙanin waye wannan mutum, daga ina yake, kuma ya mu'amalolinsa suke. Wasu su ce Jamaluddin al-Husaini kuma a ƙara Istanbuli, kuma abin nan a bracket a ce masa Abdullahi. Wasu kuma su ce Jamaluddin al-Husaini al-Afghani al-Kabuli, a dangana shi zuwa ga Kabul.
Hedikwatar Afghanistan. Wasu su ce Jamaluddin al-Husaini al-Afghani, wasu su ce Jamaluddin al-Husaini Rumi, wasu ce Jamaluddin al-Husaini al-Tusi, Iran kuma, wasu ce Jamaluddin al-Husaini al-Kabuli, a cire Afghan, wasu su ce Jamaluddin as-Sa'ad al-Abadi ko as-Sa'ad Abadi. To da As'ad Abadi da Asad Abadi duk garuruwa ne, kuma kowanne akwai su. Wasu su ce can aka haife shi, wasu su ce can aka haife shi. To kowanne akwai rudani dai sosai a ciki. Ali Abdulhamid Mahmud shi ya nakalto wannan magana a shafi na 27 na littafinsa mai suna Jamaluddin al-Afghani, wannan laƙuba guda 14. Amma asalin sunansa ana ce masa Muhammad Jamaluddin, sunan babansa kuma Safdar. Safdar da sadun da fa'un da dalun da ra, Safdar. To asali suna ne na Farisawa, mutanen Iran. Safdar ɗin suna cewa a gurin Shi'a ɗaya daga cikin laƙuban Saidina Aliyu ne a gurin Shi'a. Ma'anarsa shine mutumin da yake keta sahu a yaƙi, shine Safdar. Saf ɗin nan sahu ne, dar ɗin kuma daga Dedaran a lafazin a yaren Iran shine aka takaita shi zuwa dar, shine Safdar, mutumin ne da yaqtahimu saffa, yake kutsawa wajen yaƙi saboda rashin tsoro. To laƙuba ne ɗaya ne daga cikin laƙuban Sayyidina Ali bin Abi Talib a wurin 'yan Shi'a. To babansa sunansa kenan Safdar. Sannan waɗanda suka yi tarjamarsa, suka rubuta tarihinsa shi wani mutumi, dukkaninsu ko wanda suka yi zuwa Larabci sun canza dalun ɗin ta koma ta'un, suna cewa Saftar, amma daidai ɗin shine Safdar. An haife shi a shekara ta 1838 na miladiya, 1838, 1838, wasu su ce 1839 haihuwarsa. To amma kuma sun yi saɓani mai yawa wajen ina ne inda aka haife shi. Kamar da na faɗa ɗazu, wasu su ce an haife shi a garin As'ad Abadi ko As'ad Abad, ɗaya daga cikin ƙauyukan Kabul a ƙasar Afghanistan. Shi nan ya fi dangana kansa, ya ce shi a nan aka haife shi. Wasu kuma suka ce a garin Asad Abad. To Asad Abad kuma ɗaya daga cikin ƙauyukan Hamadan da take Iran, Iran ɗin yanzu, tunda kun san akwai makotaka tsakanin Iran da kuma Afghanistan. Yawwa. Wasu kuma suka ce babansa mutumin Iran ne, ya auri mace 'yar Afghanistan ta haife shi. To don haka ruwansa dai biyu ne, ko da Iran dai da Afghanistan. To ta ɓangaren abin da ya shafi karatunsa, wannan suka ce iya abin da za ka iya faɗa kenan inda zancen asalin wannan mutumin ne. Ba a taɓa jinsa ya koma garinsu inda aka haife shi an ga 'yan uwansa ba, ko a Afghanistan ɗin ko a Iran ɗin. Ba a taɓa haɗuwa da wani wanda za a ce wannan wansa ko ƙanin babansa ba ne ko wani. Haka kawai aka ga mutumin, haka suke rubutawa. Kuma suka ce akwai lokacin yana shekara 10 ya yi karatu a wajen babansa kamar da suka ambata, kuma sannan ya tafi abin da ya karanta kuma suka ce shine falsafa da mathematics, irin yadda aka sani da binnan da Larabci. Yau a littattafan Larabci da daddu da ake karantar da philosophy da riyadiyat. Riyadiyat shine mathematics. Ya kware ya iya wannan da kuma falsafa iri-iri. Mutum ne sun ce mai kwanya sosai, kamar da kuma dama kullum mukan ambata, dama duk mutanen da suke da irin wannan influence din zai ba za ka samu mutumin da yake ba shi da kwanya ba. Dolo ba zai iya duk waɗannan abubuwan da za ku ji wannan mutumin ya aikata ba. In ka koma zuwa ga nishaɗinsa a ilimi ɗin, Bayan ya karanta wannan, ya je Indiya kuma a farkon samartakarsa, yana shekara 18, ya karanta yarukan abin nan Turai, ya koyi Turanci a Ingila, a India, ba Ingila ba, a India, da kuma wasu yarukan dai a India duk ya zauna ya koye su. To daga nan ya tafi haji, yana shekara 19 ya je haji. To ya ɗan zauna a Maka, shiga nan fita nan haka. Bayan nan kuma ya fito ya sake komawa Indiya, ya koma kuma Afghanistan, sannan ya sake fitowa ya je Egypt. Daga cikin garuruwan da ya je zan ɗan ambata mana wasu daga cikin kaɗan. In kana zancen dai na farko ma tukun akan tarihin kamar da na riga na ambata, suka ce la na'rifu masdaran li tarihi nash'atir rajuli. Wannan mutumin ba a san wani source da zaka iya ba da labarin haƙiƙanin yadda mutumin nan ya taso ba. Yau duk abin da aka faɗa shi ne ya faɗa wa ɗalibansa irin su Muhammad Abduhu da suke rubutawa cewa malaminsu ya ce kaza, malaminsu ya ce kaza. Kamar na ambata, yana shekara 8 ya je, babansa ya karantar da shi, sannan ya tafi Ingila ya karanta abubuwa a yabin nan Indiya, sannan daga nan ya tafi haji a 1857. Yawa shi nake so dama an gano, a 1857 ya je aikin haji, ya adda wa addal farida, ya yi farillar aikin haji, sannan ya koma Afghanistan kamar da ambata mana ɗazu. Da ya koma Afghanistan kuma sai ya shiga harkar siyasa. Yana tare da lokacin wani Al'amir Dost Muhammad Khan, shine yake tare da shi a lokacin. Kuma bayan ya mutu, ‘ya'yansa suka koma gun wani Jamaluddin Muhammad A'azam, har ya zama masa waziri. Yaro ɗan shekara 20, yawwa, har ya zama masa kamar ɗaya daga cikin ministocinsa. To kuma aka ga take-takensa na dai shiga cikin siyasan ne da rikici tsakanin gidajen siyasa, to har suka fara harinsa, sai ya gudu har ya fita ya bar ƙasar, ya ce zai koma haji. To amma ba hajin ya je, sai ya tafi ya koma Indiya ya sake zama. To daga cikin tafiye-tafiyensa, ana zancen tafiye-tafiye, za ka yi mamaki. Ya je Indiya kamar da na ambata, ya yi watanni ko shekaru, kuma sannan lokacin tana ƙarƙashin abin nan mulkin mallaka na Birtaniya. Kuma sannan abin mamaki, duk inda ya je sai ka ga an karɓe shi da hafawa, kai ka ce an san shi tuntuni. Duk wata ƙasa yana shiga, yana zuwa, sai ka ji shi da manyan ƙasa yake magana. Ba yaro ɗan shekara 20, farkon 25, 30 da wani abu. Yau to shi yasa a ƙarshe ƙarshe za mu zo mu ji wasu irin maganganun da suka yi akan, suna cewa an tabbatar da yana da alaƙa da ƙungiyoyi na sirri da aka yi amfani da su wajen jawo revolution a ƙasashen musulmi, wanda zai ba da ƙofa ƙasashen Turawa su shigo su ƙara danne su. Saboda shi sa ya shiga cikin harkokin siyasa da ƙulle-ƙulle. Kamar da ku yi haƙuri da ni mu bi waɗannan ƙasashen ku ji irin abubuwan mamakin da ya yi. Har jarida ya kafa a Faransa, ya kafa jarida a Rasha, Ingila ko dama kamar gida ce a wurinsa. To na farko mu fara zancen Indiya. Har aka karɓe shi zuwansa, karɓa rasmiyan, official karɓa aka yi masa, formal karɓa a matsayin kamar wani bako. Kuma sannan bai daɗe ba shi ma da ya fara 'yan watanni taharrukat ɗinsa, ya fita kuma ya koma Switzerland a 1870, ya dawo Egypt. To a wannan ziyarar ne a Egypt ya kwana 40, ya je Azhar, ya haɗu da manyan malamai da ɗalibai, har ya samu 'yan ƙasar Siriya yake koya musu Larabci. Ya zo da wani littafi yake koya musu, sunansa Kitabul Azhar ko Al-Izhar, falsafa ce da kuma abin da ya shafi mathematics da sauransu. Sannan sai ya tafi Al-Astana. Al-Astana ita ce Istanbul, kamar da na ambata mana ɗazu. Ita ma da ya je can ya ɗan zauna a wani wuri, bai daɗe ba sai gashi yana tare da kuma manyan ministocin ƙasar Taki, har aka sanya shi udwan fi majalisil ma'arifi, majalisin abin da ya shafi education. Yawwa, a Ramadan shekara ta 1287 na hijira, ba na miladiya ba, yawwa, 287, ya yi wata huɗuba a Darul Funun a nan dai Taki, ya kwaɗaitar da mutane akan a tashi a nemi ilimin sana'a, a yi ta sana'a. Ya ce dole ne a yi koyi da ƙasashen nan da suka ci gaba. Kullum dama shi tunaninsa lalle a ja hankalin musulmi su tashi daga baccinsu su yi koyi da Turawa yadda suka ci gaba wajen ƙere-ƙere, to musulmi ma su tashi su zabura. Wannan ba laifi ba ne ta ɓangaren a tashi a zabura ko to, amma at the expense of ko da abin da ya shafi harkar addini ne. Don ya ce, kamar da za mu zo mu ji daga cikin da'awarsa, annabta ma sana'a ce. Don haka ya ce a komai akwai sana'a, kawai kar ku zauna malalata, kowa ya tashi. Annabawa ma da kuka ji, maimakon ya ce suna da sana'a, wanda kuma wani abu ne da za a karɓa, annabawa kowane annabi ya yi sana'a, to sai ɗauka annabta ɗin ita ma sana'a ce. To wannan ya sa har wasu daga cikin malamai a Taki, kama ko wani Shekul Islam Hassan Fahami a Taki yake, Hassan Fahami a Fandi, da shi da wasu malamai masu wa'azi a Taki, sai da suka sa wannan mutumi dai har aka kore shi daga Taki. Ya fita daga Taki ya dawo Misira. Kuma har yanzu da ya dawo Misira, dawo wasu abin mamaki yadda masu ba da labarinsa suke yi, suna cewa haka kawai aka karɓe shi, shi ma karɓa mai kyau, ana ba shi kuɗin albashi wata ba tare da aiki ba a Egypt. Ku ji fa wanda aka kore shi, to amma da ya dawo ku ga irin karɓar da aka yi masa. To a wannan zaman yana cikin waɗanda suke da hannu wajen Athauratul Arabiyya, Arab Revolution, da suka ziga Larabawa su tashi against ƙasar Ingila. Shi abin da yake bayyane shine irin nationalist nan ne masu neman a samu 'yancin abin nan ƙasashe. Kun san lokacin da Ingila ta yi mulkin mallaka ga ƙasashe, an samu nationalist, ko anan mu ma an samu, ko daga ƙasa, daga ɓangarori da yawa, waɗanda sakamakon ƙungiyoyi haka da suka yi na kiran a bada 'yanci, an samu ƙasar Inyamurai, ƙasashen Yarbawa da mu ma nan arewa duk an samu, wanda shi ya kai ga har aka kafa political parties, har aka yi zaɓe, har aka ba da 'yanci. To irin waɗannan movements ɗin ya shiga cikinsu, kuma har suka zama ta hanya ta abin nan ɗaukar makami, ta kai ga har magana ɗaukar makami a Alexandria, Alexandria kenan, har aka yi ƙoƙari a yaƙi ƙasar Ingila, ko in ce wasu ofisoshi nasu, aka yi dai wasu abubuwa na tashin hankali. To an ce yana da hannu a wannan abu, yana da hannu a wannan abu, shi ma ya jawo aka kore shi. Ya fita daga nan ya koma India, a Hyderabad, shi ma ya shekara guda a nan. To a wannan zaman ne ya rubuta wani littafi, Ar-Raddu ala Dahariyin. Mun ce ad-Dahariyin su ne waɗanda ba su yarda da tashin kiyama ba. To sai ya rubutu ya raddi a kansu. Wasu suna cewa banda wannan littafi ba shi da wani abu da ya rubuta a duniya, amma wasu sun ce ya dai rubuta makaloli. Mu tsallake wannan. Ya dawo Faransa, Paris, ya zauna a Paris, a kama fi Paris ma ya zidu ala thalatha sanawat. Kuma a nan akwai wata jam'iyya, Jam'iyyatul Urwatul Wuthqa. A nan ne ya kafa wata jarida, sunan jaridar kenan Al'urwatul Wuthqa. To a nan ne suka haɗu da Muhammad Abduhu lokacin yana karatu shi ma a Faransa. Muhammad Abduhu fa ya dawo kuma shine mufti diyaril Misriya, babban muftin ƙasar Misra.
Sai da wannan mutumin ya tasiri a kansa, shine wato shi yasa yana girmama shi, shi Muhammad Abduhu, a matsayin malaminmu kaza, malaminmu Jamal, malaminmu Jamal. Ku duba ku gani, shi malamin addini ne, to amma kuma wannan malaminsa ne saboda yadda suka kuzuzuta shi a fahimta da ƙwaƙwalwa da tunani na a kawo musu canje-canje. To duk abin da aka kawo na canje-canje a kwakwalen malamai, to ta hanyar waɗannan mutanen aka same su. Cewa a sawa mutane, musamman malaman addini, su ajiye abubuwa na imani da gaibi, wannan hadithan na tashin kiyama, wani hadithin Annabi Isa zai dawo, hadithin wasu abubuwa, Mahadi, duk ku zauna kuna ta bacci wai kuna jiran wani zai zo ya cece ku. Duk ku ajiye waɗannan hadithan, ku tashi ku yi aiki irin yadda Turawa suka yi. To kun ga dai wannan yana ɗaukar mutane zuwa ga me? Manhajin yadda dai su Turawan suka bi da suka gane boko da ilimin sciences, sai suka ce a ajiye Bible, a yi tawaye ga coci ko? To wannan manhajin yana cikin abin da su Jamaluddin Afghani suke kira. Kuma za ku ga duk 'yan bokon da suka yi tasiri har zuwa yanzu, zancen su shine waɗannan irin abubuwan: kar a ɗauki addini a yi masa fahimta irin waccan ta daɗin nan ta zamanin Abubakar da Umar. Dole ku ajiye wannan in kuna son a ci gaba. Wani ita ce makarantar Jamaluddin Al-Afghani, kaɗan daga ciki. To a nan yauwa shine ya haɗu da wakana Jamaluddin mudiran lisiyasatiha. Akwai abin nan, shine darakta na policy na ita wannan jarida Al'urwatul Wuthqa. Shi kuma Muhammad Abduhu kana ra'isan li tahririha, shine editor in chief na wannan majalla. Wannan a 1884 haka suka kafa wannan jarida. Kuma a ina? A Faransa. A Faransa. Amma suka ce jaridar bata daɗe ba sai da ya zama saboda tana yaƙar abin nan colonial ko abin nan mulkin mallaka na Ingila, sai da aka yi ƙoƙarin aka yaƙe ta, har ma dai aka dakatar da ita, har Jamaluddin, shi Muhammad Abduhu ya gudu ya dawo Syria, shi kuma ya dawo abin nan, shi Sayyid ya ci gaba da zama a Paris. Muhammad Abduhu ya dawo Syria, shi kuma wancan ya zauna a Paris, a Faransa kenan. Mutaraddidan baina hawa baina London, ya je London ya dawo, ya je nan ya dawo. Ku duba fa ku gani, shine a ƙarshen marubutan a wannan wurin suke cewa sun yi mamaki, mutumin da yake yaƙar mulkin mallakar Ingila, har Ingilan ta yaƙi jaridarsa, amma kuma ba a taɓa korarsa daga Ingila ba, yadda kasan gida. Har zamansa a Taki, duk abin da ya same shi na matsala, to embassy ko Ingila ko Iran su suke taimaka masa ya fita daga matsala, da Ingila da Iran a wancan lokaci. To a wannan zama da ya a Faransa shine suka haɗu da wani filosofa kuma mai ƙin Yahudanci na zamani, ƙin Sahayoniya, ana wannan abin ana ce masa Ernest Renan. Ernest Renan filosofa ne sananne na Faransa. To suka haɗu da shi a nan, kuma suka yi iltihaƙin afkar, suka zama kamar dai abokai. An kuma haɗu sannan daga nan sai Sarki Sha na Iran na wancan lokaci, ana ce masa Nasiruddin Sha, sai gayyace shi ya zo Iran. Shine ya tafi Iran. Kun ji dai wannan a 1887. To a zamansa a Iran, nan da nan Sha ya bashi, ya sa shi a cikin mashawarta a harkar yaƙi. Ido faɗan jarida mai haɗa shi da harkar yaƙi? To amma Sha dai nan ya sa shi. Ya haɗu da manya-manyan umara, shugaban sarakunan Iran, da mujtahidun da kubara da malamai. To a nan ya samu ƙofar ya shiga Freemasonry. Kuna ji ana Freemasons ko ba ku taɓa ji ba? Su ne da Larabci 'yan masoniya, ƙungiyar asiri ta duniya, Freemasons. To a Iran ya samu ya shiga wannan abun. To amma daga nan kuma Sha shi kansa ya fara tsoronsa, Shi ma da ya ji a jikinsa an fara tsoron nasa, sai ya gudu, sai ya Rasha. Kamar tatsuniya kuke ji ko? Yawwa. Ya Rasha, ya shiga Rasha, aka ba shi izini ya shiga a 1887, ya shiga Rasha. To a Rashan kuma yana da sai ya shiga abin nan activities na jarida, ya koma harkar jarida. Yawwa, ya yi ta rubuta makaloli daban-daban a jaridu na ƙasar Rasha. A garin Petersburg ya haɗu da Leningrad da kuma manya-manyan malamai da 'yan siyasa, kuma aka ba shi dama, abin nan, aka ba shi damar naƙadi da sukan siyasar Ingila, wanda Faransa bata ba shi dama ba. A can kuma Rasha aka ba shi dama, ya ta rubuce-rubucensa yana sukan siyasar Ingila. Shi yasa masu rubutu akan suka ce sun yi mamaki, banda siyasar Ingila ba inda yake suka. Sun ce ko ta Faransa bai soka ba. Duk abin da aka yi na mulkin mallakan Afirka, abin nan Algeria da Morocco da Faransa ta yi da sauran ƙasashen mu na Afirka nan da aka yi musu mulkin mallaka, kwata-kwata a rubuce-rubucen duk da ko lakcocinsa baya sukan nan. Ingila kawai yake suka. To kuma ba inda yake da gata a bashi kariya ya shiga irin Ingila. To wannan abin ne ya jawo masu bincike akan suka ce ka wannan mutumin wani abu aka sa shi yayi a ƙasashen musulmi, kuma hakika yayi, tunda har ya buɗe wannan makaranta da ake cewa ita ce shine pioneer na modernizing Islam, kuma bai ɓoye ba, shi bai taɓa ɓoyewa ba, gaba gaɗe haka ya fito kuma yake yaɗa maganganunsa. A 1889 sai gangara kuma ya shiga Germany a Munich, shi ma ya haɗu a nan har ya sake haɗuwa da abin Sha Nasiruddin, ya sake ce masa ka dawo Iran, ya ji tsoro, ya ba da uzuri. Sannan dai kuma daga baya ya sake masa naci har sai da ya ja shi suka tafi tare da shafa na Iran daga Munich a Germany, kuma suka kada aka Iran da shi. Kai ka ce a ina jakarsa take ne kullum, ina ne asalin inda yake? To da ya koma nan kuma shi ma ya haɗu da manyan mutane daidai, ya ci gaba da yada abubuwansa, yana kiransu a kafa ƙawani, a daina tafiya akan da ɗaɗɗan abubuwa, a sa constitution da shi za a yi aiki, da za a yi tsare-tsaren da za a tafi da zamani, a ajiye waɗannan rubuce-rubuce da sauran maganganu da ɗaɗɗu na addini. Ya bar wannan har yanzu ya koma Basra. Rikici ya haɗa shi da su sha ɗin, aka fidda shi ta boda aka jefa shi Basra. Basra a ina ne? A Iraki. To ya zauna a Basra, daga nan kuma ya sake komowa ya dawo London har yanzu. Har a nan ne ya kafa wata majalla sunansa Diya'ul Khafiqin. Diya'ul Khafiqin, hasken waɗanda suka faɗi, ma'ana waɗanda suka faɗi kar su samu wato abin nan gazawa, su ji cewa sun kasa su saki, a kar ku saki, ko da kun faɗi to ku tashi, kuna da wani haske, ku zabura. Har ko irin da ya rubuce-rubuce ne na zaburar da mutane cewa ku tashi, kar ku bari, kar ku bari, kar ku bari. Irin da activist dai sosai, ka ce masa activist ne a siyasa, amma kuma lalle lalle ba malami ba ne. To a nan kuma daga nan ya koma Istana, ita ce dai Istanbul. To a nan ne kuma har ya rasu a 1897. To kun ji, wannan shine mutumin da ake magana a kansa yau. Duk abin da za ka faɗa a kansa gaskiya sai abin da dai waɗannan mutane da suka rubuta a kansa, wanda iya abin da ya iya gaya wa ɗalibansa ta nan aka same shi. Kuma wannan ya nuna
Tuhumar da mutane da yawa suke akan cewa wani kintsi ne aka kintsa shi, irin yadda ake kintso wasu mutane su zo su haifar da rikici a cikin musulmi, ana wasa ba a sani ba. Yawa wasu mutane za a gani masu ƙwaƙwalwa ƙasashen waje su zaɓi mutum su ta amfani da shi ko ba ku sani ba.
Irin yadda ake tuhumar su harkar su Maitatsine ko harkar su Boko Haram, su Muhammad Yusuf, wanda baka san shi da karatu ba, ba a san shi ba, ka ga malamin sa da ya koya masa karatu a gunsa ba, nan da nan sai gashi ya zama babban abu, sai gashi an ɗauke shi ƙasashen waje aka cafke shi, shikenan sai muka shiga irin halin da muke ciki. Ko ba ku fahimtar wannan abu? Yawwa, to shi yasa ake gaya wa mutane, daga cikin babban abin da mutum zai yi a ƙasarsa, ka tsaya ka karanta addini, kuma kar ka taɓa bari ka shiga wata ƙungiya da za ta rabu da al'ummar jama'a. Irin tafiyar taware ɗin nan da wata hayaniya da zanga-zanga da rikici a siyasa da sauransu, shi sa kullum musamman mai harkar ilimin addini to ya guji waɗannan abubuwa. Yawa, yanzu nan za a samu wata ƙasa ta cafce shi ke amfani da shi. Allah sauƙi. Kuma yana da cikin abubuwan da dama mutane suke buƙatar su a koyaushe. Shi kansa abin da muke ta wani lokaci kaji wasu suna suka ɗin nan, mutum ne kishin ƙasarsa inda ya taso ɗin nan, kada ka bari fitina ta zo mata, ka so ƙasarka ka zauna lafiya da ita, yana cikin babban abu.
To waɗannan irin mutanen da suke zuwa, mutum ya zo ba a san shi ba, nan da nan ba a san malamansa ba, ba a san waye koya masa ba, a ina ya yi karatu, kawai sai ya zo ya sa darasi, sai a fara ai wani ka ai babban malami ne, sai gan an taru a gunsa, ba a yi bincike ba. Za ka sa a riƙa yin bincike daga duk inda za ka ɗauki addini, ka yi natsuwa sosai tukun ka ga a wurin wa kake ɗauka. Wannan mutumi nishaɗinsa na ilimi, ɗalibansa gida biyu ne. Akwai waɗanda suka mai da hankali kan harkar ilimi, su ne irin su Muhammad Abduhu. Akwai kuma waɗanda suka mai da hankali kan harkar siyasa, irin su Sa'ad Zaghlul, ɗaya daga cikin waɗanda har minista ya yi a Egypt. To duk suna cikin ɗaliban wannan mutumi. Mutum ne wanda in yana magana zai ɗauke hankalin mutane. Ya iya da Larabci da mai, duk da suna kama shi da kurakurai a Larabci, amma ya iya maganar da zai ja hankali. Haka ya iya Turanci, haka kuma ya iya yaruka da dama, wanda in yi magana nan da nan zai ji hankali, sai a ɗauke shi mai babbar ƙwaƙwalwa. Da haka daga ya ce wa shugabanni kaza za ku, sai a ce eh, kaza da kaza. Yana zuwa gari sai a kai shi gun shugabanni. Kun ga yadda za ku ji a nan, abokin waye waɗannan? Abokin elites ne. Duk inda ya je da elites yake hulɗa, ba ƙananan mutane ba. To amma kuma sai ga waɗannan abubuwa da ya zo da su. Ko da wancan littafi da yake ambata ya koyar, Kitabul Izhar, a nahau ne, ba abin nan ba falsafa da mathematics ba, na nahau ne. To banda wannan, suna cewa banda wancan littafi na Ar-Radd ala Dahariyin, ko ba littafin da ya rubuta. Wasu malamai kuma sai a'a, ya rubuta wani littafi ko wata risala karama, Tatimmatul Bayan fi Tarihil Afghan, shi ma sun ce ya rubuta wannan. Amma dai yana da rubuce-rubuce da yawa a cikin makaloli, a cikin majallu, na kiran mutane a zabura a tashi a yi ayyuka da sauransu. Akan abin da ya shafi Ƙur'ani, to shine za mu fara shiga cikin zancen aƙidunsa da matsaloli da yake da su dangane da addini. Akan abin da ya shafi ƙur'ani, suna cewa duk wata aya da take da alaƙa da siyasa, to Jamaluddin Afghani ya haddace ta. To amma banda ita kuma bai haddace sauran ba. Kuma in dai za ta yi masa hidima, duk rubutunsa a majallu yana fara su da aya ta ƙur'ani, sai jahilai su ɗauka abin da yake ƙasan tafsiri ne. Duk muƙalarsa a majallu da ya rubuta, zai rubuta wata aya ko ɗaya ko biyu, ƙala Allah ta'ala kaza. To dukka kuma wadda za ta yi masa hidima ne a harkarsa ta siyasa. Shi yasa dama activist, kamar da ake cewa harakiyun a harkar ko da awa, irin su yan Ikhwan, Muslim Brothers da sauransu, sun ya burge su sosai, saboda dama su harkar su siyasa ce. Tafiyar Ikhwanul Muslimun dama an gina ta ne akan harkar siyasa. Shi yasa sun samu har zuwa su waɗannan bayan su Muhammad Abduhu da suka ɗauki waɗannan abubuwan, har aka zo kansu su Sayyid Qutb da makamantansu, duk sun tasirantu da irin waɗannan tunani, duk da cewa ba su karɓi komai na abin da ya faɗa na watsi da abubuwan addini ba.
Su ta hanyar addinin suka yi kiran kuma, amma kuma sun karɓi maganar zabura a harkar siyasa, sun tafirantu da waɗannan abubuwa. Yanzu in ka je Tunis, waɗanda suka kafa 'yan Ikhwan ɗin Tunisiya, waɗanda suka kafa daula, ai galibi suka nushi suna cikin waɗanda suka ɗauki ra'ayoyi sosai na shi wannan Jamaluddin Al-Afghani. Haka dai a cakuɗe abubuwan suke da waɗannan da 'yan Ikhwan da makamantansu. Allah ya sauƙi. To daga cikin abin da ya faɗa, yana cewa shi a ra'ayinsa Ƙur'ani kaɗai za a yi aiki da shi. Ƙur'ani, yana cewa Alƙur'an, Alƙur'an kawai. Wa inni la'asafu idh dafana almuslimun bayna daffatayhi alkunuz. Waya aka yi ne musulmi suka zo suka lulluɓe ƙur'anin nan da wasu maganganu? Yana nufin maganganun malaman tafsiri. Yace duk ku aje su a gefe. Ya ce wai zai ɗauka maka lokaci mai yawa duk littafan da aka rubuta a tafsiri a ce duk sai kun karanta su. Kawai ku ɗauki ayoyin Ƙur'ani, kawai ku musu fahimta irin ta zamanin da kuke ciki. To akan haka ya ɗora mutane da yawa. To kuma aka tafi har ya kai ya ce wa kaifa la aqulu wa asafahu wa idha nahada ahadu li tafsir al-Qur'an fala aradahu illa yahimu biba'il basmalati wa yaghusu. Mutum ya fara zancen zai tafsirin Alkur'ani, sai ka gan shi ya shiga zancen tafsirin Bismillahir Rahmanir Rahim, kawai sai ta ɗau masa shafuka, yayi ta yi, yayi ta zurfi. Ce duk wannan ba a bukatarsa, kawai Alkur'ani, Alkur'ani. To kun ga a nan harkar Qur'aniyun ai za ta samu dan abin da za ta samu, ko ba haka ba ne? Yau cewa a riƙe Qur'ani kawai. Kaga dama zancen hadisai shi kwata-kwata ma ba wannan zance, don saboda shi yana sanya da hadisai da irin tatsuniyoyin al'umma da aka gada duk haka yake ɗaukar su. Yauwa, hadisai dai da za a rubuto a cikin littafai, ya ce duk ku aje waɗannan, ba za a ci gaba in dai an yi riko da su ba. Yana so Alƙur'an, Alƙur'an. Wa inni la asafu idh dafana almuslimuna bayna daffatayhi alkunuza wa tafiqu fi fayafil jahl. Waya za a yi sun bar ilmomi da yawa sun binne su a cikin Alkur'ani, amma kuma suna nan a cikin jahilci. Yana cewa za a yi musulmi ne ko ina su zama jahilai? Kun san wannan matsalar da ake wa musulmi gori a kanta a ko ina a duniya ta yanzu da muke ciki, ya damu mutane da yawa, kuma mu ma ya damu mu. Ai ta mana gorin jahilci. Yanzu ka duba ƙasashen musulmi, in ana zancen ko ilimin ci gaban da boko, za ga jahilci ya mana, hatta jahilcin addinin ya yi mana kanta a ko'ina. Namu addinin da yawa ba mu san shi ba. Ka zo ka samu inda musulmi suke da yawa irin arewacin Najeriya, za ka gani ba wai maganar jahilcin boko ba, a'a, jahilcin addinin shi kansa. Nan nake baku labari, a kun sani kwanan nan ma sai da nana ta wannan labarin, a ce a nan jihar mu a samu a cikin aikin da ake na ilmantar da Fulani ɗin nan da gwamnatin Jigawa ta sa a riƙa koyar da Fulani, aka samu Bafulatana ana tambayar ta, in kika kalli gabas me kike cewa? Ta ce sunan 'ya'yanta take faɗa. Kuma a wannan fa ƙasar tamu, a wannan kwanakin, wannan zancen ko wata 4 ba a yi ba, kuma a cikin Jigawa wannan tamu, a ce da irin wannan al'ummar har yanzu, ai kaga ai abin takaici ne. Yawwa, ba a san la ilaha illa, ba a san Muhammadu, ba a san alhamdulillahi rabbil alamin zuwa wala dallin. An samu mutumin da har yanzu bai iya ba. Na hika an manyan mutane ma da zaka samu masu shekaru da yawa, 80, 90, wani bai iya Fatiha ba. Duk ina ake? Kun ga lalle jahilci mana katutu. Ka tafi Indiya ka gani, har yanzu in ana zancen musulmi za ga su ne ɓangaren musulmi an fi jahilci. In ka tafi Pakistan haka, da ke su galibi musulmi ne. Ka je Bangladesh, ka je ina ne, sai ka ga ga talauci kuma ga jahilci. To wannan abun ya damu mutane. To hanyoyin maganin wannan su irin su Jamaluddin Afghani suke so su kawo, duk da bai ga wannan namu na wannan zamanin ba, a zamaninsa da ya ga abin da ya gani, tunda a lokacin da ya rayu gaskiya wannan colonization din da aka kacaccala ƙasashen musulmi ya sa an danne musulmi a tattalin arziki, an danne su a siyasance, an danne su kuma a harkar ilimi, ya zama jahilcin hatta na addinin, wato ilimin addinin duk babu shi. To wannan abun ne Sai ya kwaso shi, shi kuma ya wannan yawon, ya ga ƙasashen Turawa, ya haɗu da philosophers ɗinsu da yadda ƙasashen suka ci gaba. To sai ya ɗauko wannan hanya cewa hanyar da za a ci gaba ita ce a ajiye Ƙur'ani, a ajiye waɗannan littafan hadisai, a ajiye littafan tafsiri, kawai a ɗauki Ƙur'ani. Shi ma ya sa sharaɗi Ƙur'ani, ya ce duk inda wata aya ta Ƙur'ani ta yi karo da sciences, abinda malaman ilimin science suka gano a bincikensu cewa abu kaza ga abin da yake, to in an samu saɓani tsakaninsu da Alƙur'ani, to kawai mu karɓi science ɗin mu yi Ƙur'ani tawili. Wannan shine maganar Jamaluddin Afghani. Shi yasa ai ya zama shine pioneer ko founder na modernization na Islam, kamar da duk wanda suke rubutu a kansa za ga suna faɗa, suna yaba masa, suna kuma kuzuzuta shi. Bal wasu ma cewa suke shine founder na East, ma'ana shine wanda ya kafa wayewa ta gaba ɗaya ƙasashen wato gabashin duniya baki ɗaya. Saboda irin wannan yawon da ya je wannan ƙasa, ya je wannan ƙasa, kaga ba iya ƙasashen Larabawa bane, ko ka haɗo Iran, Afghanistan ɗin da ina ne, duk yana da tasiri da ƙasashen Larabawan duka, ya je ko ina, kuma sai da ya samu yadda ya ziga su. Musamman inda ya fi tasiri shine Egypt ɗin, da ya tasiri akan masu siyasa, ya tasiri kuma akan Azhar. Kuma da tunanin irinsu ne aka shigo da, bari faɗi wannan kar in manta, abin da ya shafi faculties ɗin inda ake koyar da arts, Faculty of Arts, aka ce a je a sa languages. Dabarar da aka yi a Egypt, a ɗauki allugatul Arabiya a mai da ita kulliyatul adab, saboda me? A raba ta da karantarwar Azhar, domin in Azhar ta karantar da kai lugar Larabci, suna gade karantarwa ce har yanzu ta addini. Shi kansa Larabcin sai aka mai da shi Faculty of Arts maimakon a bar shi a Azhar a inda yake. Shi ne ma sai aka ƙara faculties ɗin daban-daban, sai aka sa lugar Larabcin. Hakanan kuma aka ɗauki abin nan a Egypt dai, duk tasirin wannan karantarwar tasa, koyar da alƙalanci, saboda a raba shi shi ma da koyar da traditional alƙalanci da Azhar take koyar da wa gwargwadon Ƙur'ani da littafan fiƙihu, shi ma da hadisai, sai aka yi faculty na law, kulliyatul qanun, shi ma sai aka sanya waɗannan a ciki, aka ce a yi combine, a yi waye, yadda zai zama a samu lauyoyin da ba su je Azhar ba, ba ruwansu, kawai wannan abin suka sani na ƙanu. Duk yana cikin waɗannan dabarun da aka same su sakamakon iazi da shi irin su Jamaluddin Afghani da makamantansa da ɗalibansa suka yi a cikin jami'o'i. Kun ga in aka kai ga irin wannan, tunda musamman kuma mutumin da yake da abota da manya, ai umarni kawai za a je ai kaza, a je ai kaza, a je ai kaza, nan da nan za a canja al'umma. Allah kyauta. To banda wannan, yin magana akan tafsirinsa na wasu ayoyi ba sai mun tsaya kansu ba, fassarar maganar mala'iku da annabawa da sauransu. Dama tun da muka ce zancen hadisai, to ba abin da za mu ce a maganarsa dangane da hadisai, tun da babu komai. Dama jumlatan shi bai ɗauki hadisai a matsayin wani abu kamar da na ambata mana. Ayoyin Ƙur'ani kuma ga yadda ya ɗauke su da fassara irin ta zamani, ya fidda su daga siffofinsu, ya musu fassara irin wanda ya fahimta, wai ya ji malaman sciences suna faɗa duk abin da ya shafi wato ilimin sciences. A ɗauki shi asalin, a ajiye Ƙur'ani, shi kuma a yi masa tawili. In ka zo ta ɓangaren nishaɗinsa na siyasa, mun yi maganar ga irin abubuwan da ya yi. Ana dangana masa ra'ayoyi da yawa. Ɗalibansa a cikin abin nan annashat siyasi da suka irin su Muhammad Makhzumi sun yi rubuce-rubuce, su ma sun ba da tarihinsa, kuma sun yi maganganu akan yadda ya ɗora su akai yadda za a yi tasiri akan ƙasashe. Babbar matsalar da wasu suka ambata dangane da shi shine shigarsa wannan Freemasons da kuma halatta igtiyali. Yana cikin mutanen da suka kawo idan mutum yana kawo muku tarnaƙi, kawai a bi shi cikin dare a sunkume shi a kashe. Jamaluddin Afghani ya kawo wannan. Kun ga wannan Masu fikirori irin na kashe-kashen zamanin yanzu, irin su ISIS, su waye, su Boko Haram, ai duk sun samu yana cikin waɗanda za su ɗora su akan irin waɗannan abubuwa da tunani miyagu. Ita dai dama harkar siyasa, duk mai shigarta to ba zai rabu da irin waɗannan abubuwan ba. Kulle-kulle ce, makirce-makirce, zai iya kaiwa kuma zuwa ga kashe-kashe saboda dai mulki ya tsaya. To duk wanda ya shiga cikin wannan harkar dole a samu wannan. Nishaɗin Afghani na siyasa ƙarshensa a Misir, ya bayan dai waɗancan abubuwa da ya yi a kan su jaridarsa ta Al'urwatul Wuthqa ta Faransa da tasirin da ta yi a kan su Muhammad Abduhu da sauransu, ya ɗan rubuta wasu abubuwa. Kitabatuhu ila mufti Iran, ya yi rubutun maƙala zuwa ga muftin Iran, yuthiru fihi mashaa'irahu didda Nasiruddin, ya ziga shi ya haɗa su faɗa da Sha, da mufti da kuma shugaban ƙasa. Shi wannan ya rubuta takarda da ya haɗa su rikici a Iran fa, yawwa, ya rubuta takarda zuwa ga wannan. Sannan yaktubul Afghani ba'da hadha ila ulama'i Iran mutaliban bi khal'i Nasiruddin. Ya rubuta wa malaman Iran su ma su tashi su yi yunkurin da za su yi wajen cire Sha. Kun ga dai kenan ashe irin waɗannan mutanen haka ake turo su cikin al'umma da maganar shiga cikin harkar siyasa da kawo irin wannan juyin mulki da tashin hankali da sauransu. Da haka ku duba a ce mutum har a Iran ɗin ya yi tasirin jawo musu wannan. Wannan kafin a zo daga baya su da kansu suka shiga harkar wannan juyin mulkin da suka kawo Khomeini, ko suka ga cewa bari su zo. Kun ga duk yana cikin dama dabarar, tunda ko Khomeini a ina aka kirkire shi? A Faransa. A Faransa aka kirkire shi, Paris. A can aka kirkiro shi 1979. Haka kawai daga yin kaset yana ziga mutane, a yi mu ba mu yadda da zalunci ba, kaza da kaza da kaza da kaza. Sai gashi da magana kawai a kaset ana kawowa, har sai da ya hargitsa ƙasa, sai da ƙasa ta yi revolution ta juya kawai, sai gashi a jirgin Faransa aka zo aka sauka da shi a Tehran. Kuma yana daga cikin tsare-tsaren su waɗannan ƙasashe da suka kintso shi, yadda za su yi zar'in su shuka rikici tsakanin Sunna da Shi'a ya balbali ko'ina a duniya. To yana cikin dabarar Faransa a wannan abu. Idan kun ga ya hutar da su duk rikicin mulkin mallaka da sace dukiyoyin ƙasashen Afirka da sauransu, duk ga yanzu gashi nan fitinar ina ne bata je ba ta tsakanin Sunna da Shi'a. To duk dama waɗannan abubuwan suna daga ciki. A Sayyid Jamal, kamar da suke ce masa wai Sayyid, na tsallake wannan zancen saboda na ga ɓata lokaci ne, ba sai na faɗa ba. Wai shi ma sharifi ne, shi Muhammad Makhzumi ne ko Muhammad Abduhu ne, wai yake cewa babansa Safdar yana da alaƙa da nasabarsa tana haɗuwa da abin nan Zainul Abidin dan gidan Aliyu, don haka jikan Sayyidina Aliyu ne. Wai ta hanyar wani Aliyu at-Tirmidhi al-muhaddith al-mashhur. To shi kuwa at-Tirmidhi Muhammad bin Isa bin Siwara sunan ko Sawira sunansa, ba Aliyu sunansa ba. Babu wani malami mashhuri, duk wani malaman da suka rubuta suka cewa ba wani malami mashhuri sunansa Aliyu Tirmidhi wanda kuma yake da alaka da Zainul Abidin, Zainul Abidin dan gidan Sayyid, dan gidan Husaini, Husaini kuma dan gidan Aliyu. Don haka kenan sai a dangana masa Ahlul Bait. Don haka duk inda ya je sai a ce ai sharifi ne, shine ake ce masa as-sayyid. Mutumin da ba a san daga ina ya fito ba. Wannan ita ce fitinar jahilci, yan uwa musulmi. Kullum wallahi shi yasa muke so mu faɗakar da junanmu a kiyayi ɗaukar mutane bisa jahilci. Haka kawai kuna garin ku sai wani mutum baƙo ya zo ya ce ai sharifi ne, jikan manzan Allah ne, a bashi masauki, a yi ta masa hidima, ko da sunan ɗariƙa ko da sunan wannan. Yanzu kuma gashi nan kowa ma zai je ɗauko wata nasaba ya dangana. To kuma shi kenan dan mutum yana jikan manzan Allah komai sai kawo mana addini sai a karɓa. Bayan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya bar mu akan abin da ya kamata mu yi aiki a kansa, Qur'ani da kuma abin da shi yake kai shi da sahabbansa, wato sunnarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. To kun ga dai zance dai akan wannan ban Allah ba zai Kare ba gaskiya ko a wannan zaman, illa dai ni haka zan bashi ya wannan din ya isa kusan waye shi kuma da irin abubuwan da ya yi wato akan waɗannan al'amura. Nashatuhul masuni, har rubuta takarda yayi na application a sa shi a cikin Freemasons. Ɗalibansa duk sun ɓoye wannan zancen, amma su wannan marubutan sun samu har da sa hannunsa da tarihin ranar da ya rubuta. Yana faɗin wannan gashi ce na Said al-Afghani a ranar 22 ga Rabi'u Thani a shekara ta 1292 kataba talaban lilindimami ila al-mahfal al-masuni. Ya rubuta takarda na application yana neman a sa shi a cikin ƙungiyar asiri ta Freemasons. Ga nassin takardar yana cewa ya qulu mudarrisul ulum al-falsafiyya bi Misr al-mahrusa Jamaluddin al-Kabuli, haka ya kira sunansa a nan gurin, alladhi madha min umrihi 37 sana bi anni arju min ikhwani safa. Ku taba jin ikhwani safa? Karanta cikin littafin Ibn Taymiyyah yana magana akan ikhwani safa. Wani yanki ne na 'yan Shi'a, ana ce musu hashashiyin, 'yan shan wiwi akan dutse da halatta kashe musulmi. Duk waɗannan abubuwan an yi su tun a zamanin kafin zamanin su Ibn Taymiyyah, har yi magana a kansu. Daga aqidar Shi'a suka yi amfani da ita, ana ce musu ikhwanus safa, da zagin annabawa da ƙin mala'iku da zagin Allah duk yana cikin aƙidunsu, kuma da sunan Shi'a. To ya rubuta musu shi yana cewa zuwa ga ikhwanus safa: wa astad'i min khilalin wafa a'ani arbab al-majma' al-muqaddas al-masuni alladhi huwa anil khalal waz-zalal masun an yamunnu alayya wa yatafaddalu alayya biqabuli fi dhalika al-majma' al-mutahhar. Yana roƙonsu su sanya shi a cikin wannan ƙungiya mai tsarki, bi idkhali fi silkil munkharitina fi dhalika al-muntada al-muftakhar wa lakum al-fadl. Ya rubuta Rabi'i Thani yawm al-khamis kaza gashi gashi da sa hannunsa. To wannan da shi yasa zaka yi mamaki a ce mutum irin Muhammad Abduhu, mufti diyar, shine muftin gaba ɗaya ƙasar Misira, yana bajjala, yana girmama wannan mutumin, yana ji da shi, dan me ba za a canza al'umma ba? Ko ba ku fahimta ba? To wannan shine abubuwan, ko in ce kaɗan daga cikin waɗannan al'amura. Dole mu tsaya a wannan wurin. Allah maɗauki ya kai mu mako mai zuwa mai magana akan shi kuma Muhammad Abduhu da tasirin da ya yi akan irin su Muhammad Rashid Rida da sauran abubuwa da suka gudana dai a wannan wancan zancen dai. Wannan ba wani karatu ne mai zurfi ba, nan duk a buɗe, duk ɗaliban ilimi kowa zai iya abin da kawai dai faɗakarwa ce. Maƙasudin mu mu faɗakar da bayanin a san tarihin waɗannan abubuwa da kuma mu faɗaka ba komai za mu karɓa daga malami mai zaƙin baki ba, ba a san daga inda yake ba. Mu natsu sosai ka san daga ina za ka karɓi addininka, kuma kanka ya waye, ka san usul na aƙidar musulunci, ka fahimce shi. Galibin masu irin wannan suna fara shigowa ne da nuna an zalunce ku, kamar yadda su masu nuna su 'yan Freemasons daga cikin abin da suka ɗauka za su yada shine za su yada shiyu'iyya, communism a cikin ƙasashen musulmi, saboda su ga cewa shugabanninsu azzalumai ne. Sai a fara zancen revolution, sai a fara kaza, sai a fara kaza, shikenan sai a gwara ku da gwamnatocinku, sai kuma a turo masu maganin mutane, sai a kakkashe mutane, a kakkashe malamai, a ɗauke littafai, a ƙoƙone, a ce an hana karatu, an hana kaza, sai mutane su zauna da jahilci. Haka duk mutumin da zai zo ya ziga mutane da ma a ɗau makami ko a je a ɓuya a kashe wani, to za ka ga ƙarshen su su ake amfani da su wajen yaƙar addinin musulunci. Lokacin da da muke a waya ko muna magana lokacin muna Madina, muna tsoratar da 'yan uwa ɗaliban ilimi a Najeriya akan tafiyar su Bin Ladin ba a kan daidai take ba, wasu har zagin mu suke, duk mun sha zagi. To kuma duk rashin sanin waɗannan abubuwan ne. Mutanen da ba a san su da ilimi ba, yin irin su Bin Ladin, a ina aka san shi da wani ilimi? Ba malamin addini ba ne. Lokaci guda ya zo ya ce su Bin Baz, su Uthaymin duk ba akan hanya suke ba, duk sun bata. To shi kenan sai ka nuna mana kuma su malaman nan, shi da shi da wanda wannan likitan da ya bi shi, ya sunansa, da Mulla Umar da waye ɗayan, Ɗan Misiran likita, wannan Azzarkawi da makamantansu, su waɗannan su ne malaman duniya. Su za su ja ragamar samari cewa ga abin da za ku yi, ku riƙe al'ummar ku, ku yi karatu a cikin al'ummar ku, kuma ku yadda ƙasar ku ƙasar zama ce, ba kafirai muke ba. Yau babu irin wannan tunani kuma da irin kawar da waɗannan abubuwa, insha Allah ta'ala za a ci nasara. Allah ya tsare mu. To mu bar shi haka dai, insha Allah zaman mu na gaba sai mu tattauna akan Muhammad Abduhu da kuma tasirin da ya biyo baya akan irin waɗannan al'amura. Allah ya tsare mu. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.